Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 20. Wanda marubuciya Fadila Wan ta ɗauki nauyin kakwashi kuma ta rubuta shi da hannunta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yan uwa, ina mai gayyatar ku sabon channel ɗita da na buɗe mai suna Abba Effects World. Channel ne da za mu dinga kawo muku shirye-shirye na ilmantarwa domin mu ƙaru da juna. Kada ku manta da ziyartar wannan channel mai suna Abba Effects World domin kasancewa da shirye-shiryenmu. Kada ku manta ku danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa, inda muka fara kawo muku kaɗan daga cikin shirye-shiryen namu. Mun gode. Da fatan zan samu subscribers 30,000 kafin zuwa gobe. Ina godiya da goyon baya da kasancewa da kuke yi tare da ni a koda yaushe. Kada dai ku manta da sunan channel ɗin Abba Effects World. Sai na ji ku. Kwance take kan kujerar tana kuka yayin da Hidaya take ba ta haƙuri. Sosai Hidaya take mamakin irin soyayyar da ke tsakanin ƙawarta da Mustapha. A rayuwarta ba ta taɓa ganin sadaukarwa a soyayya irin nasu ba. Jina Hidaya ta ce, "Baby, wannan tafiyar da zai yi ba wai yana nufin ya rabu da ke bane ba fa. Kin sani cewa naki ne, me yasa kike damun kanki ne haka?" Cikin kuka Zahra ta ce, "Haba baby, wallahi ni kaina na rasa dalilin da yasa na kasa samun nutsuwa. Kawai dai ina ji kamar ina ƙoƙarin rasa shi ne." Hidaya wacce ta tausaya halin da take ciki ta ce, "Please ki kwantar da hankalinki ƙawata. Naki ne ke kaɗai, insha Allah zai dawo zuwa gare ki ba tare da ɓata lokaci ba." Daga haka ta ci gaba da lallashinta tare da faɗa mata kalamai masu sanyaya zuciya har ta haƙura. Ko da Mustapha ya iso gida, a gurguje ya ƙarasa sashen shi, ya wanka, sannan ya shirya cikin wata tsadaddar shadda sky blue mai kyan gaske wadda aka yi ma ɗinkin zamani. Hular kan shi kamar kullum mai kyau matching colour ya sanya. Links ɗin shi ne Muhammad ya kira shi a waya. Gani na ya ɗauki wayar ya duba yayin da ya murmushi, ko da ya amsa ji na ya ce, "Bros, gani nan har na shirya, kana ina?" Ya ce, "Na sashen Daddy." Ya ce, "Gani nan zuwa." Bayan ya kashe wayar ne ya ɗauki turarurruka ya fese kanshi da su, aikuwa nan da nan ɗakin ya ɗauki ƙamshi. A yadda ya kyau kuma babban riga kawai zai ɗora a ce shi ne angon ma. Kwada Mustapha ya isa sashen Daddy, a falon shi ya tarar da su tare da baƙi waɗanda kuwa suke ta haramar tafiya ɗaurin aure wanda za a yi a Central Mosque bayan sallar Juma'a. Cike da girmamawa ya ƙara saurin mahaifin shi ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha, haka duk ya yi ya bi abokanan Daddy suka yi musabaha, sannan ya koma kusa da Daddy ya zauna a ƙasa. Gani na yi sun kalli juna shi da Muhammad suka yi murmushi. Yawancin abokanan Daddy ne suke ta tsokanar shi na rashin son shiga mutane yayin da Muhammad yake ta ƙoƙarin kare shi. Mustapha ne ɗan gyaran murya ya ce, "Daddy, dama ina so in faɗa maka ana gama ɗaurin auren Di zan yi tafiya, zan je Maiduguri." Daddy ya ce, "A yau ɗinnan Mustapha, emergency ne hala?" Dariya ɗaya daga cikin abokanan Daddy mai suna Alhaji Tukur yayi. Alhaji Tukur Abdullah ya ce, "Hala da ya akan rigimar da ake yi ne wanda na ji mun yi asarar sojojinmu da yawa." Da sauri Muhammad ya ce, "A'a, ba wannan issue ɗin ba ne. Akan wani course ne da zai je, kawai wani check ne za su je." Ya kalli Muhammad ya ce, "Ko ɗan uwa, Mustapha wanda yake kallon Muhammad sai gani na yayi murmushi a ran shi ya ce, "Gaskiya ina son ka ɗan uwana, ko da yaushe kana cikin kare ni." A fili ko ya ce haka ne Daddy. Ya ce, "To ai shi kenan, Allah ya kai ka lafiya ya da mana da kai lafiya." Murmushi ya ce, "Amin Daddy." Mustapha da Muhammad suka kalli juna yayin da suka yi ma juna murmushi, wanda a hakan kuwa sun yi communicating ne ta juna ba tare da kowa ya sani ba. Daddy ya ce, "Ka yi ma mominka sallama ko?" Ya ce, "Yanzu zan shiga sanar da ita Daddy." Ya kalli Muhammad ya ce, "Ɗan uwa mu je." Daga nan Muhammad ya miƙe ya ce, "Daddy, sai mun haɗa a masallaci." Daga nan suka yi musu sallama suka fita, yayin da Daddy ya bi su da kallo cike da so da ƙaunar yaran nashi. Kwada suka shiga sashen Mommy gaba ɗaya sai aka fara yi musu goda kamar su ne angwayen. Sosai Mustapha yake ta tsare gida, domin kuwa shi dama asali ba mai fara'a ba ne. Zahira kaɗai take sa shi dariya wanda baya ma sanin yanayi. Muhammad kuwa sai biye musu yake yi yayin da yake ta gaisawa da su. Cikin sallama suka shiga ɗakin Mommy, wadda ta cika da farin cikin ganin su. Sosai take son yaranta, gani na yi ta buɗe hannuwa su suka ƙarasa suka rungume ta. Kiss ta yi musu bibbiya a kumatu sannan ta ce, "Har kun shirya zuwa ɗaurin auren ne?" Muhammad ya ce, "Yes Mommy." Tana kallon su ta ce, "Masha Allah, kun yi kyau sosai, Allah ya tsare mun ko." Suka amsa da amin. Daga nan ne Mustapha ya ce, "Mommy, dama zan yi sallama ne saboda zan tafi Maiduguri ana gama ɗaurin aure." Cike da damuwa ta ce, "Maiduguri Mustapha? Ni fa bana son garin nan. Cikin 'yan kwanakin nan na ji abubuwan da suke ta faruwa na rashin zaman lafiya." Da sauri ya katse ta ya ce, "Kawai dai zan je in duba wasu abubuwa ne Mommy, ba wajen rigimar zance ba, kawai dai ki sa mana albarka." Ta rungume shi tare da faɗin, "Allah ya tsare min kai Mustapha na." Ta janyo Muhammad shi ma ta ce, "Allah ya muku albarka." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Matan da suka fara shigowa cikin ɗakin ne yasa suka fita. Ko da suka fito kuwa Muhammad ya ci gaba da gaisawa da 'yan uwa tare da tsokanar 'yan dattijan cikinsu, ana ta dariya. Shi ka Mustapha gaba ɗaya ma hankalin shi baya kansu. Ganin Muhammad ya tsaya hira da wata 'yar uwarsu ne Mustapha ya ce mishi, "Bros, bari na yi na ce ma bai kafin ku gama. Bari na yi sallama da Di." A lokacin da ya nufi sashen Fadila kuwa cike da 'yan mata, tunda ya shiga suke ta kallon shi, yayin da suke ta maganar shi sosai sun kyasa, yayin da kowace take yaba kyan tsarin shi, suna fatan kowace a ce saurayinta ne. Hattara da ku kula a hankali. Gani na Mustapha ya tsaya yayin da ya ɗan kalli ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ina Di take?" Yusra wacce ta sa mishi ido bata ma ji abin da ya ce ba, gaba ɗaya hankalinta ya yi nisa a kallon shi. Hawa wacce ta fito daga ɗakin Fadila ta ce ta gan shi da sauri ta ce, "Ya Musti, ina wuni?" Shi kan bai ma sanya aka yi ta san sunan shi ba, amma kuma ya yi farin ciki ya samu wacce za ta ba shi amsar tambayar shi, saboda daga dukkan alamu wadda ya tambaya da farko kurma ce. Abin da ya tunani kenan. Jina ya ce, "Lafiya, please kira min Di." Ta ce, "Ka shiga, make up ake yi mata." Bai ce komai bai shiga ɗakin Yusra wacce take ta kallon shi, ta lumshe idanuwa ta ce ma Hauwa, "Kewaye wannan kyakkyawa haka?" Hawa tana dariya ta ce, "'Yan Fadila ne kuma saurayin Zahira, don haka ki ja da baya." Yusra ta ce, "Wai dama wannan kyakkyawan bebin ne Zahira ɗin da suke ko da yaushe take makale da shi a waya? Gaskiya Zahira ta yi sa'a, Allah ya bani mai koda rabin kyan shi ne." Gaba ɗaya suka fashi da dariya. Fadila wacce take zaune a gaban Mili Mamza ta ce ta ga Mustapha ya shigo. Zaro idanu ta ce, "Yaya Musti, me kake a nan? Zahira ba ta nan ai." Murmushi ya ce, "Na sani dai, na zo ne na ganki." Jinai ta ce ma Mili, "Excuse me please."
Ai kuwa ta miƙe, naga Mustapha ya zaro idanuwa tare da ɗan matsawa baya ya ce, "Me haka di, kin ga fuskar ki kuwa? Na tabbata ya ɓata fuskar ki kike." Mili Manza da team ɗinta ne suka fashe da dariya tare da mamakin yanayin yadda ya koma kamar ya ga fatalwa. Fadila wacce take dariya ta ce, "Ya Musti, ai ba a gama ba, duk za a yi blending ɗin foundation ɗin." Dakatar da ita ya ce, "Allah ya bada sa'a." Tana murmushi ta ce, "Me isa ka zo?" Ya ce, "Na zo ne na miki goodbye, zan yi tafiya zuwa Maiduguri ana gama ɗaurin aure." Gani ne ta bata rai tare da faɗin, "Haba Musti, za ka yi tafiya ranar ɗaurin aure na, hakan ba adalci ba ne." Ya ce, "Ki haƙuri di, tafiyar ce ta taso kawai." Gani ne ta matsa kusa da shi za ta rungume shi yayin da ya sauri ya ja baya ya ce, "Me ya ka kike? Kina so ki ɓata min rigana ne da wannan fentin?" Sosai su Mili suke ta kwasar dariya. Fadila wacce ta ƙara bin shi ta ce, "Wallahi sai na yi hugging ɗinka, kawai ka tsaya yadda ba zan ɓata maka kayanka ba." Akan dole kuwa ya tsaya ta yi hugging ɗin shi tare da faɗin, "Allah ya tsare big bro, Allah ya kawo, Allah ya dawo da kai lafiya." Ya ce, "Amin amarya, congratulations, Allah ya sanya alkhairi, kar ki manta da addu'ar da na baki." Ta ce, "Na gode, insha Allah ba zan manta ba." Tambayar shi ta yi, "Ka sallami Angel ɗin taka dai ko?" Yana murmushi ya ce, "Ai tun safe muna tare." Ya riƙe hannuwanta ya ce, "Duk da na san ke amarya ce, za ki zama busy, ina so ki ci gaba da kula min da ita, ki kwantar mata da hankali idan ta shiga damuwa, saboda ba a san raina zan bar ta ba." Fadila tana murmushi ta ce, "Karka damu bro, insha Allah za ta kasance cikin ƙoshin lafiya." Kiran Muhammad ne ya shigo wayar shi yayin da ya ɗaga mata wayar ya ce, "Muha yana jira na, bari na tafi." Fashewa ta yi da dariya yayin da ya juya yana faɗin, "Sai mun yi waya." Ita kuma ta ce, "Allah ya tsare." A can Central Mosque Abuja kuwa, bayan sallar Juma'a ne aka ɗaura auren Zain da Fadila akan sadaki ₦100,000. Sosai wannan biki ya samu halartar manyan baƙi daga jihohi da dama a ƙasarmu. Da yake dai Fafa da Dadi manyan mutane ne sosai, abokanai sun yi musu kara. Bayan ɗaurin aure ne suka dinga gaisawa da mutane yayin da Ahmed Zol ya dinga ɗaukar hotuna. Suka nalwayen Bamanga kuwa bayan sun gaggaisa da su Dadi ne suka ce ma Mustapha za su wuce barrack inda za su fara shiri kafin ya ƙaraso. Shi dai Muhammad dama da yake sarkin son jama'a ne, ko ina ka hange shi za ka ga fuskar shi kamar gonar auduga, saɓanin Mustapha wanda da an ƙyale shi ma tafiyar shi zai yi. Gaba ɗaya ɗabi'unsu sun bambanta. Tuna aka fara tafiya wajen reception a guest house ɗin Dadi, wanda kuma ma'aikatan Zehra sun gama shirya abinci kala-kala don tarbar baƙin. Muhammad shi ne ya tafi da Mustapha barrack inda za su haɗu da abokanan aikin shi su tafi. A lokacin da Muhammad ya kawo shi barrack, straight gidan shi na barrack ɗin suka nufa inda zai shirya kafin su tafi. Tare suka shiga gidan yayin da Muhammad yake faɗin, "Your backman is really keeping the house clean, Musti. Gaskiya dai wannan ɗan aikin naka yana tsabtace gidan nan sosai. Kaga gida abin burgewa." Mustapha ya murmushi ya ce, "Gaskiya babu laifi, yana ƙoƙari. Ka san fa ban taɓa kwana a nan ba." Muhammad ya ce, "Haba, saboda me? Duk da wannan kyawawan gyara da aka yi mai, amma baka kwana a gidan. Gaskiya gidan yayi." Mustapha wanda yake cike da mamaki ya ce, "Haba dai bros, dan Allah ka bari, ina wani cool a nan?" Yana murmushi ya girgiza kai tare da faɗin, "Kai dai halayyarka da ɗabi'unka daban suke. Zan ga dai irin gidan da zaka gina." Mustapha yana dariya ce, "Idan na dawo ma za ka zana mun please, zan dinga yi maka bayani kana zanawa." Muhammad ya ce, "Anya zan iya kuwa?
Ka san fa kai komai naka daban ne. Mustapha ya ce, za ka iya mana ɗan uwa. Wayar Muhammad ce ta yi ringing, ko da ya duba ya ga sunan Daddy ya gani, yayin da ya amsa da sauri har da rusunawa kamar yana gaban shi. Yaron Daddy yana da tarbiyya sosai, yana da bin na gaba. Muryar Daddy ya ji yana faɗin, kana ina ne, baka sauke Mustapha ba ne? Ya ce, na sauke shi Daddy, gani nan. Bayan ya kashe ne ya ce, to brother, zan tafi can guest house. Za mu yi ban kwana da kai. Mustapha ya miƙe tare da ƙarasa wurin shi ya rungume shi yayin da ya ce, zan yi missing ɗinka bro. Ina fatan ka dawo saboda ina da abubuwan da za mu tattauna da kai a gane da abin da ya shafi rayuwarmu. Muhammad wanda yake shafa bayan shi ya ce, kar ka damu, idan ka dawo za mu samu lokaci. Ina ma da Allah ya kare ka, ya ba ku sa'a akan wannan aiki da za ku tafi. Ya ce, na gode bro, ka kula da kai, ka kula da kanka, I love you. Mr. Muhammad ya ce, love you too bro. Muhammad kuwa yana ta jiran Mustapha ya sake shi amma ya ƙi. Jina ya ce, zan iya tafiya? Mustapha ya sake shi tare da faɗin, I'm sorry, tafi. Tare suka fashi da dariya yayin da Muhammad ya ce, okay, na tafi, sai mun yi waya. Bayan ya fita ne na ga Muhammad a tsaye inda ya bar shi yayin da ya zurfi a tunani. Ajiyar zuciya ya saki tare da faɗin, saboda me nake jin wani abu ba daidai ba ne? Da ya kasa ba kanshi amsa ne ya ga ya nufi hanyar ɗakin shi domin canja kaya. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da subscribing ɗin sabon channel ɗina mai suna Abba Effects World. Mun gode.